A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, wanda yake aikata kuskure ko ganganci ko laifi ko abin da Allah baya so kafin mutuwarsa, ya Allah ka bashi ikon tuba. Mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi duniya da kuma lahira. Domin akwai mutanen da Allah ya ce ya musu sani, amma iya saninsa na duniya ya zama kaman kyankyaso. Gashi da ado, ga kyau, ga komai, ga kwalliya, amma da ka juya shi, da ka juya bayan shi, sai kaga ka gama da shi, rayuwar shi kuma ba zai iya amfani da cikin cikinsa ba. Shine kamar misalin Yahudawa, su abin da duk suka sani ya shafi duniya ne, amma da ka canza ka kawo maganar lahira, to su fa ba su a nan gurin, saboda ba su fahimce ta ba, ba su da fahimta da Annabi Muhammadu. Ba wai Allah ne ba su fahimce shi ba, a'a, sun san akwai Allah, kowa ya san Allah gaskiya ne wallahi. To amma a'a, inda matsalar take Annabi Muhammadu, a nan ne aka sassaɓa, domin me? Ba yanda za a yi su bari annabi wani abu nashi ya tasiri, kamar yadda Allah ya yi wa a shaiɗan yi wa Allah alƙawari, ya ce Allah tun da fa ka la'ance ni, to fa anzirni ila yawmi yub'asun, ka jinkirta min zuwa ranar da zaka tashi duniya. Sannan kuma ya ce bayan na ya ce zan zo musu min baini aidihim wa min kalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Yace Allah wala tajidu akasarahum shakirin. Yace wallahi Allah yana hana bayin nan naka kakaf su gode maka saboda la'antar da kai mun. Allah ya ce kuma ya je ya lamunce masa akan waɗanda yake da iko a kansu, amma akwai waɗanda Allah ya kiyaye keɓance wanda ba sa saba mushi, duk in ma sun yi hisnin mu tuba. To saboda haka mutane mu zama masu tuba, lokacin ya ƙure, duniya ba ta da time yanzu, duk abin da ka sani na jin daɗi babu shi. To saboda haka mu tattara gaba ɗaya mu koma gaban Allah. A masu fanni da a masu amfani da taurari, yanzu bayan mun shiga taurarin bazara, to sannan muna cikin baɗinul huti. To wannan tauraruwa tana daga cikin waɗanda suke kan ita ce take kan rana a yanzu. Sannan bayan ita ce kan rana kuma sa'ida ce. Kuma bayan sa'ida ce kuma duk waɗanda suke da suna wanda ya shafi kamar irin su Kabiru, kai akwai sunaye da yawa waɗanda da za su dage da wurudin ya baduhu, ya baduhu, ya baduhu a daidai ɗan wannan lokacin, duk da ina kaman ta kai kusan daƙiƙa 4 a kai, to ina ga duk da haka Allah zai riskar da su ga abin da suke so. Sannan ƴan uwa mu koma mu kalli yadda mulkin duniya ya koma. Dole bayan Allah zakirai da ma'arufai da dukkanin wani wanda ya san shi bawan Allah ne da sufaye, sai an fito an ba mu Allah gudunmawa a wannan lokaci. Saboda lokacin ya zama dukkanin wata jama'a da Allah ya aiko ta duniya, babu mutanen da Allah ya taɓa zuwa musu da gaskiya suka karɓe ta kuma suka yadda gaskiyanci. In ka ɗauka daga kan Fir'auna, shi ya fara cewa a bayan duk an zo an gama masa wa'azi yake cewa inna ha'ula'i lahirzumatun qalilun wa innahum lana laga'izuna wa inna lajami'un haziruna. Saboda haka ga waɗannan jama'a na Annabi Musa ‘yan kaɗan ne, ba su kai komai a kanmu ba, amma kuma gashi suna fusata mu, kuma mu ne masu makami, mu ne masu girma, ko mu ne masu iko. To saboda haka duk sanda Allah yake so zai karye wasu jama'a, a walaula difa'ullahi nasa ba'dhum bi ba'dil la fasadatil ardu. Allah ya ce ba dan yana ɗaukan wasu mutane ya daki wasu da wasu ba, da duniya ta ɓaci gaba ɗaya. Sai da haka duk girman ka sai Allah ya kawo ɗan ƙaramin abu ya tsaya ma a wuya bayan da ka iya. Shi yasa nasiha ba ta iske wa mutumin da yake ganin yana da fawa har sai ya ji kamun Allah. Da nasiha na iske wa mutanen da suka saba ma Allah, da Fir'auna shi ya fara musulunta, domin Annabi Musa Allah yake bashi maganar da zai je ya faɗa masa dare babu shamaki. Ya yi imani bai imani ba. Duk jama'ar da ka sani Allah ya yi su tun da aka fara duniya, ba a taɓa zuwa da wata jama'a gaskiya ta ce mara ba ta ansa ba, illa qalilun minhum, sai dai jama'a ta Annabi Yunus alaihi salam, fa na fa'aha imanuha illa qauma Yunus. Saboda haka jama'a Annabi Salu shi ma haka ya ta fama da su, ƙarshe bayan sun mutu ya dawo saboda haƙuri irin na annabawa, yana ƙara gaya masu, yana cewa fatawalle anhum wa qala ya qaumi laqad iblagatukum risalata rabbi wa nasahatu lakum walakin la tuhibbuna nasihi. Yace na yi muku nasiha, Na faɗa muku abubuwan da Allah baya so, zai hallaka ku in kun yi. Amma gashi ku mutane ne da ba kwa son gaskiya, ba kwa son nasiha. Gashi yanzu har alƙawarin Allah ya same ku, gashi kun mutu, yanzu za ku je ku ga abin da nake gaya muku gaskiya ne. Wallahi, wallahi waɗannan Yahudawan ba za su musulunta ba, da su da masu bin su. Tun da aka fara duniya, duk wanda Allah ya bashi fawa, in kaga an ƙwace ta, sai in ya rasa yanda zai yi, ya kai ga hallaka ta zo mai kamar yadda Fir'auna yi. Saboda haka ƴan uwa, mu ci gaba fa da addu'a. Addu'a ita ce a takobi na mumini, da ita ake yaƙe dukkanin wata tsiya. Wannan abin da musulmi suke, wallahi da taimakon Allah kaɗai suke. Saboda haka mu ci gaba da ba su gudunmawa. Sannan kalmata ta ƙarshe da nake so in rufe da ita da nasiha akan jama'a, Allah gaskiya ne, wallahi Allah gaskiya ne. Kar mu je wa da Allah abin da baya so, Allah ba zai bar mu ba. Saboda haka nasiha ta ta ƙarshe a nan shine wannan kiran da Annabi Suleiman ya waccan mai mulki a lokacinsa. Wannan aya, aya ce wacce malamai manya jajirtattu sun ba da isa akan Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Wato wannan aya, duk sanda ka shiga firgicin yaƙi, amma ban ba kafiri wanda bai imani da Annabi Muhammadu ba, ban ba munafikin musulmi ba, ban ba ɗan ta'adda mai goya wa Amerika baya, bayan ya san azzalima ce, fajira ce, fasika ce, muguwa ce, kuma ya zo ya ce zai goyi bayanta. Ban baka ba, na bawa Muhammadawa, mutanen Annabi Muhammadu. Wallahi ko yaƙi ake, in dai da bindiga ne za a saita ka, in dai kana karanta wannan ayan baka wai gaba ba, wallahi ba ɗan adam ɗin da zai iya nasara a kanka. Saboda haka wannan aya na ba da ita don Muhammadu Rasulullah, amma ba a waigawa. Ko tawagan mutum miliyan nawa suka biyo ka, Allah ta'alu alayya wa atuni musulmi, ba adadi, kawai zaka dinga karantawa har sai ka fita daga inda firgicin ne ya same ka. Yan uwa, mu ma mu haɗu mu yi wa musulunci taimako, mu tsaya mu tsayo akan wannan aya. Allah ya ganar da waɗannan mutane gaskiya, ko da ba za su musulunta ba, su daina kashe mutane, domin wallahi kisan da Amerika ta yi ko Fir'auna bai yi shi ba. Wallahi kisan da Fir'auna da Amerika ta yi wa mutane, wallahi ko Fir'auna bai yi shi ba. Kuma ba su da alamar musulunta, da su da waɗannan kafiran mugayen da munafukan cikin mu musulmi masu goya musu baya. Allah ya karya su. Za mu dakata a nan. Allah ya ba mu ikon haɗuwa karatunmu na gaba. Inda kuka ji mun yi tuntuɓan harshe, ba mu faɗa daidai ba, ku yi mana uzuri. Abu ne na Allah, ko da wanne lokaci kakan iya saɓawa akan abin da kake kallo ma, balle wanda da ka kake kawo shi. Allah ya taimake mu.